Wallahi rainin hankali kawai yake so ya wa mutane, saboda yana so a jinkirta lamarin har ya samu lokacin da zai samu mafita. Amma ni abin da nake so ko ka nake gani, ka gaggawar kawai ka tura mu kotu.
Barista, kada mu saurin yanke hukunci ko mu ɗauki doka a hannu. Kai lauya ne, wani karatun ba sai an gaya ma ba, ka riga ka san komai.
Shikenan, to yanzu me kake ganin za a yi?
Barista, mu bar shi zuwa gobe, idan ya faɗa mana komai sai mu san yadda za mu yi mu haɗa ku tare don a tafi kotu.
Haka ne, amma ranka yaɗe, Bashir ne fa kawai yana so ya raina mana hankali ne, yana wani ɓadda kame yana nuna kamar ba shi bane. Kawai ya raina mana hankali kawai ke sanya, amma shi ne.
Gaskiya na ji daɗi da aka kama shi. Kaga yanzu za a kai shi kotu a yanke masa hukuncin kisa, kowa ma ya huta.
Tun farko sai da jikina ya bani wannan tunanin, amma ka san tunda Allah ya riga ya kaddara dole sai wasu mutu a cikin mu.
Amma fa ya cuce mu fa, idan ka gan shi kamar ba zai aikata ba.
To ai gobe za mu je police station din.
Ha, wanda abin ka abokina, me kuma za mu yi a police station?
Ba za mu je ba, an kashe mana abokai saboda tabbatar musu da adalci ba. Ba abun mamaki bane ka je ka tara an bada belin sa.
Kuma kaga haka ne maganar kafa, domin idan aka bada belin shi rayuwar mu za ta koma cikin haɗari. To mu je police station ɗin mana yanzu.
A ai yau Lahadi ai, ko da mun je ba za mu sami inspector Kalla ba.
To amma gobe da sassafe za mu je gidan shi.
To haka yayi ai.
Abokina, bari in je nan bayan dawo.
Ina za kuma?
Ka jira ni mana haba, yanzu zan dawo abokina.
To shikenan, ka samu furi yanzu kenan ana yawo.
Barista, wancan na tsaron da muke tsare da shi, kana da tabbas shi ne ya aikata wannan kisan kan?
Tabbas, na san shi ido da ido, kawai dai yana so ya raina mana hankali ne.
To idan shi ne wancan, me yasa aka ci gaba da kisan? Dole a cikin abu uku sai ɗaya ya faru idan dai haka ne.
Kamar me da me?
Ko dai ba shi bane makashin ba, ko kuma ba shi kaɗai yake kisan ba, ko kuma a cikin jami'anmu an samu wasu ɓata gari da suke buɗe masa ƙofa ya fita ya je aikata abin da yake ba daidai bai damu.
Hakan ma zai iya faruwa, amma ni dai abin da nake tunani gaskiya shine
Za mu sa ido akan duk motsinku na waje da kai da ɗayan yaron.
Ranka ya daɗe, dan Allah ina so ku dage akan wannan aikin. Duk iya ƙoƙarin da za ku yi, da Allah ku taimaka ku yi.
Babu matsala.
Al'amarin ƙasar nan sai dai haƙuri.
Ai wallahi sai dai Allah ya sa kawai mu dace.
Kaga mutane suna da taka doka.
Salamu alaikum. Ba komai.
Malam Tanimu, ka yi haƙuri da abin da ya faru. Hukumar 'yan sanda tana ne matuƙar baka haƙuri. Saboda akan abin da ya faru. Dama shi bincike in ya tashi, ana son a jajirce wajen yin bincike gano mai laifi. To dole sai hakan ya faru. An tursasa mutum don a ji gaskiyarsa da sauransu. Amma kada ka ɗauka an yi ne a bisa a ci zarafinka ko na a'a, ita hukuma ba haka take wajen gano mai laifin ne. Amma da yake rana ɗaya Allah ya bayyana duk abin da ya faru, yanzu gashi ka samu kanka a waje. Shi kuma za mu ci gaba da sai iya inda bincike ya tsaya a kan shi. Da Allah ka yi haƙuri. Ka yi haƙuri. Shi dama musulmi an san shi da tawakkali, mu especially mumini da sauransu. Da Allah ka yi haƙuri.
Ba damuwa, ka san ita rayuwa ne dole sai da irin wannan abu wallahi. Gaskiya gama Allah bai jarabce ka wato sai dai ni wannan abin da kuka mun ma ni daidai ma ke. A wannan abu ta masifa ce za ta auku da ni a waje, sai kuka kawo ni nan wuri. To shi kuma wannan gashi kamar mu ɗaya da shi.
To ai Bashir, me yasa ka zaɓi rayuwar ka riƙa kashe mutane?
Gashi sunan mu ɗaya. A tun da nake ban taɓa nadama ko da na saƙon ɗaya akan na kashe waɗannan azzaluman ba.
Akan wani dalili?
Dalili na shine sun daƙile min jin daɗi na da ni da matata Asiya da kuma ƙanwata.
Kin fito ne?
Na fito. Saboda ina sauri ne kar su kawai na suka ci jira na su tafi su bar ni.
To Allah ya ba da sa'a. Ko?
To, banda abinki Maryam, ana zuwa biki da hijabi ne?
To yaya zan yi? Gyalen nawa yayi datti kuma dai yayi squeezing, kan in sa a haka in je kuma su raina ni.
Haba kan wata, ai kin fi ƙarfin reni. Ai gwanda ki sa hijabin haka ma miki kyau.
Ka ji ka. Budurwa ce fa ba matan aure ba. Ai sai kawayenki su rena ki. Shiga ɗaki na ki ɗauko gyale a cikin akwati na kasa, farin gyalen ki yafa.
Yawwa, sai kefa.
To ina zuwa wannan, ai ko amarya in ta kalle ki a haka, wallahi kin fi ma wata amarya kyau.
Yaya ka gani na yi kyau?
Wow! Ai ko amarya ba za ta nuna miki kyau. Tab ita.
Na gode yaya.
Kai kuma ka ji ka. Ka daina zuga ta, kar ta ɗauka tafi amaryan kyau. Ko kwatan kwatan amarya baki kai ba.
Ah, ah, na.
Kai ba.
To, ni dai na san tana da kyau. Ko haɗe mun kai za ku yi ne, eh?
Ni dai sai na dawo.
To shi kenan sai kin dawo. Kin san ita yar adawan mu ce ko?
Allah ya kiyaye. A kula.
Eh? Allah dan sa mun ruwan tun nan saboda kin san ni ina son lifton ko?
To mai gidana.
Yawwa! Eh, peace. Wai ke tsaya saboda Allah da Annabi. Ba za ki tausaya mun ba, ina matsayin mijinki ba za ki bar wanke wanken nan ki zo ki kama mun wannan wankin ba.
Ba ka jin tausayi na? Ni ce fa da girki a gidan nan ga wanke wanke komai da komai. Kai ka ji da naka ne in ji da nawa.
Haba tausayi. Ai ni ya kamata ki tausaya, sai na fita na nemo abin da za ku ci ku sha ku yi muku sutura, amma dai wanki ne kenan.
Ko za a canza?
Ah, ɗan wata ne. Eh, peace.
Wow. To yanzu a cikin mu waye saurayin ne?
Wani irin waye saurayi? Ba ka zami kowa ya amfana.
A'a. Ka da ji batun gaskiya.
Wani saurayi.
Ka ji zance na hankali.
Kagen nasu mafa.
Ɗan wata ne?
Kawai wasu ne fa suke ta bina suke ta bina. Tun da na layin da suke bina yanzu ga suna kofan gida wai sai na tsaya sun mun magana.
Ƙofar gida suka biyo ki.
Eh.
Yanzu suna ina?
Suna kofan gida.
Shi kenan. Suna jiran ki a waje?
Eh.
Bari in je in ga su waye ko?
Ba ki rabuwa da shiririta.
Kawai sai ka ce wayo su. Ni ba na son naci ne wallahi.
Kun fi kusa da yayanki. Oho dai, kun fi kusa ke da yayanki. Ni nawa ido.
Salamu alaikum. Da Allah ku ne kuka biyo wata yarinya gidan nan yanzu nan?
Mu ne.
To sannun ku da zuwa.
Yawwa.
Ina fata dai lafiya ko?
A lafiya.
To da Allah in dai kuna santa da aure ne ko da wani abu, to ya kamata a turo manya don su samu su shiga abu.
Eh to ba komai. In Allah ya yarda za mu yi ƙoƙari a cikin wannan satin, mu ga mun turo manya sun shiga cikin wannan sha'anin in Allah ya yarda. Insha Allah.
Amma gaskiya an haka ne na yi farin ciki sosai, na gode, na gode.
Allah sai a turo yau wato sai an ji yau Allah ya saka sai wani lokaci.
To wai wannan waye shi?
To gashi nan dai ina kyautata ko kanin mahaifiyarta ko kanin babanta ko kuma yayanta, don dai wannan bai haife ta ba. Amma yana maganar sai an turo manya tukuna gashi za a yi abu. To ya kenan? Kuma shi wancan ya amsa za a kawo, za a turo a satin nan.
Ai mu manya ne, da ni ya gaya wannan magana ai da ya ji amsa. Na so a ce ni ya samu ai.
Maganar fa manya baki. Ya kamata ku san abin da za ku yi. Ya kamata ku turo manya.
Kaga to wai me zai hana mu je mu samu Baba Falale ne?
A to duk dai abin da kuka gani dai maganar dai manya ake. Kun ga ba magana bace ta wasa tunda an ce manya.
Shikenan. Kawai Yawwa yawwa.
Wannan na faci mana.
Amma zan so a ce da yarinyar nan za a yi birthday ɗin nan.
Ba ruwa na kayan ƙoƙari. Allah. Kai kuma ana magana turo manya kana nan magana birthday din ne.
Karka damu.
Kaga duk wannan mai sauƙi ne.
Insha Allah.
Mu je mu samu Baba Falalu.
Gaskiya ne. Hakan ya kamata a yi. A je a samu Baba Falalu.
Kai ma'am ba Falalu.
Ina jin ku.
Naziru nake so ka je a matsayin kawunsa.
Eh, ina jin.
A yi magana gemu da gemu. Aure yake so.
To ai
Na ga ka dace da wanda zai je a dattijan ƙarya.
Billahi lazi in dai da kuɗi, in dai da kuɗi. Wallahi ba ni da wata matsala wallahi.
Kuɗi ne shi matsala ne ba ka da matsala. Mu muna da kuɗi Allah ya ba mu kuma za mu ba ka.
Ba shi an daɗe ba ga ba.
Tsaya tsaya tsaya. Kullum kaga bai fuka samu 25 ba ko 2000.
Uwa kana zaune.
Wallahi. Tsaya mala ga 10.
Ga 10,000.
Idan muka samu matsala.
Ba wata matsala.
To na dai gaya ma idan aka samu matsala.
Kai ni har harka fashi ma Fashi ma an shirya.
Wallahi aka samu matsala sai kaga matsala.
Yau daga lafiya.
Ya gari, ya gida, ya harkoki. Madalla. To, ka ce tsarinka ne ya turo magabata. Gemu ya ga gemu ba?
To ai wanda suka zo suna da yawa, ban gane waye daga ciki ba.
Yaro da ya zo ya ɗan gajere mai saje?
Ke yana da saje. Allah sarki, kuma gashi kai kanin mahaifinsa, kai ba sajen.
Wala ai ka san halitta ne. Ai halitta ne.
To ba damuwa, abin da yake faruwa tsari ne.
Gaskiya ne.
Kuma tsari na sa wannan tsarin ne don a tabbatar a'a da gaske ne yake son ta ko da wasa. Saboda ka san yanayin rayuwa, in da gaske ne to kawai ba damuwa sai ya ci gaba da zuwa. Kaga mun san da shi, mun san da zamansa, kaga addinin mu ma ya tabbatar da.
A'a gaskiya ne, gaskiya.
Ba wai kawai daga ganin yarinya ka sa mata kai in wani abu ya faru kaga to Kaga za a iya dora
Allah ya kiyaye, Allah ya kiyaye, gaskiya ne.
To mun gode sosai.
Salamu alaikum.
To a gaya mai koyo ma zai
A to ba matsala, ba matsala.
Me sunan ka ce?
Eh, Baba Falalu.
Ya kuma bakin yake?
A'a, ai ka san daɗi ne.
To ni sunana Mam Bashir.
A'a, Mam Bashir, ai sunan ɗana fara kenan ba.
Allah.
A radu.
Sai an yi anko kenan. To na gode.
Na gode wallahi. Na gode.
Sai Allah wani fim da nake kallo ake tsokanar wani. Banza Falalu. Amma ba
Ya haƙuri da Allah. So kala sai an jima.
Ga dan iskar siriki.
Ka sarkake niyyar ka, Bashir. Ni na yarda da Maryam, mutumiyar kirki ce. Babu abun mara kyau da za ta bari a aikata.
To amma idan ita haka take, shi yaron ya yake? Kin ga sai ki tunani a kansa koya.
Mutumin banza ba zai taɓa nuna mana iyayensa ba. Shi ma ina son ka yarda da shi.
Allah ya sa dai mu dace.
Ki haƙuri, Maryam. Laifina ne. Babu yadda yayanki bai yi ba, kar ki tafi. Ni na dace sashi lalle lalle sai ki tafi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ni ban san wata Maryam ba, ballantana kai. Kuma hasali wannan layin ban taɓa shigo shi ba, ban ma san da wannan layin ba. Haka na gaya musu a kotu domin sun yarda da ni. Amma shin ko za ka iya ka tabbatar musu cewar ba haka ba ne?
Ka kake wannan magana. To Allah na tuba, mu canja magana wace iri ce ba mu iya ba. Sai mu je mu ce yarinya ta tawa abokin mu faɗi. Kai kana wani magana wani abun nan.
Eh to ko ba haka ba ne ka shawara.
Ya dai?
Me faru ko?
A ina ga duka zai.
Wa zai daka?
A'a to na ga wani irin abu ko? To ya dunkule.
Kai ina.
Maryam, ki yi haƙuri, na kasa samun miki adalci. Kuma idan na ɗauki hukunci a hannuna, hukuma ba za su taɓa ƙyale ni ba, ba zan taɓa tsallake hukuncinsu ba. Sannan wanda suka aikata wannan abu, an ƙyale su suna ta fantamawarsu a gari. Maryam! Maryam! Maryam!
Dan Allah sahiba ki ƙona ni, dan haka ke kowa ki ture ni, dan haka sai na zauna ga baki sai ruwan dan haka baki sarki walilan madara, wan madara. Bawan Allah, wannan wani irin abu ne, bawan Allah? Ka ɗaga wannan abun, baka gani abu ne sabo ake yi?
Mu ma fa mutanen nan amana suka ba mu, suka ce mu zuba kayan mu anan. Shi yasa duk abin da zamu ga za a lalata dole mu tsawata. Da Allah ka daga malam.
Ina fata ka gane ni.
Eh? Ai kamar wanda na neman wa ɗana aure a wajen ɗiyarka ko?
To ya kamata a baka tukuici.
Masha Allah.
Daidai da abin da kai.
Ba matsala, ni na san ba matsala, amma na ji daɗi wallahi.
Idan ana samun surukai irin ku, lalle da duniya ta zauna lafiya.
Masha Allah, kaga to ai ne dama, amma na ji daɗi wallahi.
Haji Bashir, na tausaya maka a bisa bayanan da ka yi mun. Tabbas an cuce ka, kuma na tausaya maka kamar yadda nake ƙara faɗa. To amma na fito da kai ne ba tare da yawon hukuma ba ta 'yan sanda don kankin kaina, tunda ba wanda ya san lokacin da kawo kanka. Zan sake ka ka gudu, saboda na tausaya maka, saboda abin da yake haifar da 'yan ta'adda a ƙasa, saboda rashin biyu baiwa masu aiki aikinsu, shi yake haifar da irin wannan fitintunu. To amma ni na haka ne a kankin kaina, amma a ka'ida ya kamata a hukunta ka, ka fuskanci hukunci, saboda me? Ka ɗauki doka a hannu, tunda ka san da hukuma, ka ɗau doka a hannu, shine adalcin da zan iya yi maka domin tausaya abin da ya faru kai ma da kai. Saboda haka ka je, na sallame ka.
Ba wannan bane wanda ya gudu?
Ai guduwa yayi.
Ko mu bi shi mu kamo shi, yalla.
A'a, kuma ku bari a zuwan ya gudu.